Cutar mashaƙo ta yi sanadiyyar mutuwar mutum 50 a garin Kano. Ku yi mutane sharing bidiyon nan, la'alla za ku iya ceton rayuwa da ita. Magana ta gaskiya, ba yanzu aka fara samun irin wannan cases ɗin ba, an samu irin wannan matsalolin a baya, kuma ikon Allah kariya daga wannan cutar mai haɗari abu ne mai sauƙin gaske. Wannan cuta ta mashaƙo cuta ce mai haɗarin gaske, wadda wata ƙwayar cuta da muke kira da Corynebacterium diphtheriae take kawo ta. Wannan cutar tana saurin yaɗuwa a tsakanin mutane. Yadda ake ɗaukan ta shine daga mutum ya samu contact da droplet daga atishawa ko tari ko tofar da miyau na wanda yake ɗauke da wannan cuta, mutum zai iya ɗauka. Sannan kuma taɓa ciwo na mutanen da suke ɗauke da wannan ƙwayar cutar shi ma zai iya sa mutum ya ɗauka. Sannan kuma taɓa abubuwa da suke ɗauke da wannan ƙwayar cutar shi ma zai iya sa mutum ya ɗauka. Wannan cutar tana iya taɓa fata ta mutum, sannan kuma tana iya taɓa hanyar numfashi ta mutum, kama daga hanci, maƙogwaro, tonsils da sauransu. Alamomin wannan cuta sun haɗa da zazzaɓi, kasala, ciwo a maƙogwaro, kumburi a wuya, matsala a numfashi da haɗiyar abu. Sannan kuma akwai fitowar wani abu kalar ruwan ƙasa a maƙogwaron mutum, sannan kuma akwai ciwo ko kuma gyambo a fata ta mutum. Abubuwan da za su iya sa mutum ya sauƙin samun wannan lalura sun haɗa da rashin yin allurar rigakafi ta wannan cuta ɗin da kuma rashin booster shot. Sannan akwai mutanen da suke da ƙarancin garkuwar jiki, kamar mutane masu HIV, ciwon siga da mutanen da suke karɓar chemotherapy. Akwai yara 'yan ƙasa da shekara 5, akwai manya 'yan sama da shekara 40, sannan akwai rayuwa a guri mai cunkoso, sannan kuma akwai rayuwa da mutanen da yin allurar rigakafi na wannan cutar ya musu ƙaranci. Manyan matsalolin da suke kawo rasa rai tare da wannan lalura sun haɗa da akwai toshewar hanyar numfashi, sannan akwai matsala a zuciya, matsala a ƙoda da sauransu. Daga lokacin da aka fahimci alamun wannan cuta ya fara bayyana a mutum, sai a yi sauri a tafi asibiti, sannan kuma a killace kai. Ta ɓangaren kariya kuma, ana kare kai ne daga wannan cuta mai haɗari ta hanyar yin allurar rigakafi a asibitan da suke kusa da ku. Allah ya kare mu.